Matsalar da annan gaskiya, sana'ar da ya kai gada kabu-kabu. To 'yan damfara sun anshe mashin ɗin shi. To abokai ne da dama sun samar mishi aiki, ya ce bai so, har ɗan uwan shi ya ce zai buɗa mishi shago, ya ce bai so. Shi ya za a ya bar karatu, ya bar karatun asuba ya koma yana shago, kuma yana da iyalai, iyanai biyar, mata huɗu, maza guda, namiji guda ne. So tun fil azal tun ma yana da abin yi, gaskiya bai iya ɗaukar nauyin mu. Hasali ma sadda mamanmu na nan ita ce ke ɗaukar nauyin mu.
Ok, yanzu bai tare da mahaifiyanku?
Eh, bai tare da ita.
Akalla tsawon shekara nawa?
Gaskiya rabonmu da ita shekara 8.
Ina ji.
Duk da ba tare suke ba, ba wurinta nake ba, amma muna zuwa mu gaya mata matsalar mu kuma tana magance muna. Amma yanzu da ta yi aure, duk da ta yi auren tana taimaka mana, sai ya kira ta ya ɓace ta da cewa gar ta ƙara mana abu. To daga nan ga da ina samun gallazawan matar uba. To maganan mun zauna Hisba an yi magana, ita yanzu muna zaune lahiya lau, ba abin da taka ƙuntata min guda. Abu guda ɗaya ne, in za ta hita tana cewa mu hita ta kulle gida. Shi ɗaya ne yanzu nake matsala da ita.
Sai ku koma in kun hita sai ku koma ina?
Mu tsaya nan ƙofar gida.
Har ta dawo.
Eh. To matsalar babanmu matsala ce babba saboda gaskiya yana da kanwa. Kuma ni ba na zo nan ba wai don a kira shi a ci mai mutunci. Na zo ne kawai don a kira shi a mishi magana, a fahimtar da shi ya daure ya biɗi aiki. Karatu yanzu ba nashi ba ne. Sadda ya yi karatu ya yi, mu ya tashi ya biɗi abin da zai taimaka mana da shi don mu ma mu samu ilimin yadda mu ma za mu taimaka ma iyalanmu da su in mun girma. So ɗaya nake dama a kira shi a mishi wanga bayanan. In kuma bai iyawa ya yadda in samu aiki ko in yi sana'a na cikin gida, to na yadda zan yi sana'a. Kuma daga yau ba wani in ƙara hita in je in ce wai zan nemi aiki ko wani ko makaranta gayan karatu zan dinga zuwa nan shiyanmu akwai wadda ta min karatu. Iyaka ta gida da sai 'yar sana'ar da na kai, ban ƙara hita har Allah ya kawo
A to ke ce babba cikin 'ya'yan nashi?
Eh, gaskiya ni a ta farko.
Ke ta farko?
Eh.
A to kin taɓa yin tunanin ki same shi ki ɗan mai nasiha haka, misali matsayin shi na mahaifin shi kina da 'yar shi?
A'a gaskiya, saboda ni in matsala ta taso nakan samu mai unguwa ko dai wani a samu a mai magana, to bai ji magana wane ba ma da sun ka hito ciki guda, 'yan biyu ne. Gambon su na manci bai ji maganar su ba. To ni kuma ya za a yi in tunkare shi? Sai ya ce ai yanzu ɗiyan yanzu wai sunan ilimi suka takama da shi, har sun isa su zo su ma wai uwayensu nasiha, amma ba su san haka nan babban kuskure ba ne ba.
Amma ba ki tunanin cewa ke in kin mai magana yana iya ganin cewa abin ya kai inda ya kai ya wannan taimaka mai da ake so a yi na kasuwanci ya bi, ko kuma ya je nemi sana'ar da zai rufa muku asiri?
Haka ne, amma duk abin da ya wuce matarka da ka fi so ta lallashe ka, wadda kana iya barin ɗiyanka saboda ita, ta ma magana ita ma ka ƙi ji, ka kora abin halin shi dai ne.
To yanzu me yake buƙata ga wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta wadda ke nan reshen jihar Zamfara a Dole Kambari Plaza?
Gaskiya abin da naka buƙata shine a kira mahaifina, ba wai da a ci mishi mutunci ba, domin duk ɗiyar kirki ba ta gura abin da zai sa har ta kawo ƙaran mahaifinta ko wai da a ci mishi mutunci. A duk da kirki tana fatar dai ni na zo nan ne kawai da a ƙara fahimtar da shi, watakila in bai ji can ba nan ya jiya, ya daure ya yi sana'a ko ba don mu ba ko don ɗiyan da za su tasa gaba, saboda muna da ƙananan yara. In bai yi sana'a ba da ni zai taimaka mana har mu yi karatun addinin har mu san kanmu.
Shi ne kawai. Sa'annan saƙona da zan gaya ma sauran uwaye mata da maza, su daure su bar cutar da 'ya'yansu, su sani fa haƙƙinsu ne Allah ya ɗora musu, kuma su san da sanin duk wanda daidai da ƙwarar zarra ka cutar da ɗanka, amana ce Allah ya baka, lahira sai ya tambaye